To madalla, barkanmu da dawowa. A Hajiya Hauwa, akwai wani abu da ya faru da ni wancan makon da ta gabata.
Na'am.
Kuma na so in jawo hankalin mutane a kai. Wani abu ya sha faruwa da yawa, ni na sha ji a social media, amma ba wai ban yadda ba ne gaba ɗaya. Na ɗan yadda, amma dai yana da kyau abun nan.
Na gani.
Akwai wani da ya ce in tattaro mishi mutane guda uku a jihar Kaduna, local government daban-daban.
Na gani.
Saboda akwai wanda zai tallafa musu, amma ana so a samu matalauta ne masu matsanancin buƙata.
Gajiyayyu.
Na samu.
Na gani.
Sai to akwai wanda bai jin Hausa a cikinsu. Sai ya kira ni yake ce mun wani an kira ni da wata namba ana mun turanci, amma ban san me ake cewa, kila ko mutanen da ka ba su namban mu ne akan taimaka mana za mu sai na ce turo min da namban.
Number waya.
Da ya turo min da namban, ina zo nan office, sai na kira wayan.
Na gani.
Da na kira wayan sai yake ce min ai maganar recharge card ne da aka turo. Yana faɗa haka sai na gane bakin zaren. Na tabbata al'umma da dama sun sha ji ana kiransu a waya a ce da Allah mun yi mistake ne muka turo maka da recharge card, to amma da Allah ka yi haƙuri ka dama da recharge card ɗinmu. Kuma da gaske za su turo maka da recharge card ɗin. So idan ka dawo da shi za su ƙara kiranka sai su ce maka ga wani dattijo baba zai maka godiya. To wannan shine abin da na sha ji, amma ban taɓa jin muryan shi dattijon ba ko mutum da yakan ba da labarin abin da ya faru. Wannan ya faru da ni. Muryar da za ku ji yanzu na asalin waɗanda muka yi wannan magana tare da su ne.
And what do you want to do with the recharge? What do you want me to do with the recharge card now?
Daddy, help me forward am back for this number, I beg you.
But the number, the card is still in your number now. You can send it to anyone you want.
You dey hear me?
I dey hear you.
Thank you, sir. You dey hear me?
But you can
I beg you, make you no load am for your phone. I beg you, sir.
Listen to me. You can still forward it to the person you wanted to send the number before.
Yes, na you I wan talk say I don forward am to my brother.
Just no, so no need for me to send it to you now since you have already sent it to your brother.
I don send am to my brother. Na the baba wey get the card, the baba say wan talk to you.
Baba want to talk to me?
He say wan pray for you.
Pray for me?
Yes, let me carry phone give am. The old man wey dey to me say.
Why must he pray for me? He don't even know me now.
Yes, he say he do good thing for am. If it's another person, he go use the card.
No, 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 no. We don't use anything that does not belong. Listen to me. We don't use anything that does not belong to us.
Let me carry phone give Baba, make he talk to am.
Who? The Baba?
Yes.
Give him, let me talk to him.
Baba take go. Hello.
Yes, Mr. Baba.
Good evening o.
Good evening.
How are you o?
Fine.
E go better for you o.
Thank you.
You no go suffer o.
Thank you.
Better, better money, better, better contract.
Thank you, thank you, thank you.
Wannan thank you da kuka ji ina faɗa, inda hiran ya yanke numfashi na ne ya fara ɗaukewa. Ina cikin ofis da ni kaɗai sai Allah na, sai na fara ganin duhu. Jikina ya fara rawa, shi yasa kawai sai na yanke wayar. Ni ma sai na shiga karanta Ayatul Kursi da Kul A'udhu da ƙarfi inda kika san Yawwa, saboda jikina kawai ya fara.
Wato kana neman tsari.
Kuma abin da aka faɗa dama symptoms ɗin shine idan shi wannan yake maka addu'a kana amen ko kana thank you, to ƙarshe dai kawai zaka faɗi ne. Kamar wanda suke fitowa su yi magana a social media. To abin da ya faru da ni kenan. Sai kawai na kashe wani, sai na fara addu'o'i, jikina na tarawa, sai zufa, sai zufa. So virtually ni dai abin da ke gaya mutane cewa duk abin da kaga ana faɗa dai irin wannan, to mutum kawai ya kiyaye.
Gaskiya ne.
Kawai shine. Na yi haka ne domin in tabbatar in haka din ne ko ba haka ba ne. Kuma ni na ji dai abin da na ji a jikina, da har sai da na kai washe gari ban san yaya ne ba. To shi yasa na ga ya kamata mu sharing da mutane saboda Allah a kiyaye. Dama da zaran kaji mutum ya ce maka ai kati aka turo ma kaza kaza, da za mu buɗe waya zaki ji mutane suna cewa ni ma ya faru da wani, ai wani ma ya faru da shi. To wannan shine abin da
Kuma gari ya waye, ai wannan abun ba ma na yanzu ba ne, shekara 5, 6, 7 da suka wuce.
Ai, ya daɗe. Ya ma daɗe.
A tun lokacin ina, wato muna mushakata da marigayi Wato Abdullahi Gabiya, Allahumma amin summa amin.
Allah ya ji ƙanshi.
Da na ji wannan recording ɗin ya sa na tuna abin da ya faru da ni Gaskiyar magana, abin ya faru da ni a baya.
Kin tuna. Ke ma ya faru da ke ko?
Ni ina kwance, wallahi gari ya waye haka nake ta zufa. Haka ina ganin a lokacin ban zo mu shakata ba tsawon kwana 2, sai da wuya na ya riƙe mu. A ƙarshe dai da muka je muka ga doctor da sauransu, wallahi gari ya waye sai da na yi kwana 3 ban zo DITV na yi shirin.
Ke ma kin an shi wayan.
Sosai na an shi wayan da kuma irin addu'o'i, ina amin ya Allah.
Ana ta miki addu'a kina amin, amin. Allah ya so ki, yawan sadakar da kike ne Allah ya taimake ki.
To Allah ya ƙara kare mu da mu da masu kallon mu da sauraron mu.
Wallahi. So a riƙa kiyayewa.
Gaskiyar magana.
Allah kuma shi kyauta.
Allahumma amin.
Domin wani abubuwa da gaske ne.